Jami'an tsaro sun kama wani ɗan ƙunar baƙin wake da ya yi barazanar tayar da bom ɗin da ke jikinsa a cikin banki a Jos, fadar jihar Filato. Da safiyar ranar Litinin ne matashin da ke ɗaure da bom ɗin fashewa a jikinsa ya shiga reshen bankin UBA da ke unguwar Daɗin Kowa na garin Jos, ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 100 ko ya tayar da bom ɗin. Wani jami'in bankin da ya nemi a ɓoye sunansa ya ce ma'aikatan bankin suna tsaka da kula da kwastomomi ne matashin ya yi barazanar tayar da bom ɗin. A cewarsa, ɗan ƙunar baƙin waken ya yi basaja ne kamar kuɗi zai cira, ya je kan kanta ya shaida wa jami'an bankin cewa akwai bom a jikinsa, kuma idan ba a yi abin da yake so ba zai tayar da bom ɗin. A cewarsa, wanda ake zargi ya samu shiga cikin bankin ne saboda bom ɗin da ke jikinsa ba na gaske ba ne, shi yasa ya yi iya huce ƙofar shiga bankin da ke ɗauke da shi. Faruwar lamarin dai ya jefa mazauna yankin cikin firgici, inda suka yi ta guje-guje neman tsira da rayukansu.